Maɗigo. Maɗigo yanzu zai baki mamaki, ba fa 'yan birni ne kawai suke maɗigo ba. Ba shi ne ba. Muna ɗaukan 'ya'yanmu mu kai su secondary school. Wannan sha'awan da muke faɗa kullum yaumin, sha'awa ba ta da yare. Ba ta da yare. Annabi sallallahu alaihi cikin hikima ya ce mana a daina rufuwa da yara in aka balaga, abun rufuwa ɗaya a daina amfani da shi, saboda shi sha'awa ba shi da yare. Secondary school boarding houses da muke kai 'ya'yanmu, muna kai su ne, me suke yi? Idan kika kai su boarding houses, tsirara ake wanka wata a toilet. Tun daga secondary school, yarinya tun daga JS1 ta zama 'yar maɗigo, saboda sha'awa batta da yare. Muna gane wannan? Za mu kai yaranmu makarantu na gaban secondary. A wurin wannan ni ne case ɗin. An kai ta makaranta gaba da secondary. Bayan an kai ta wannan makaranta na gaba da secondary, an mata baiko a gida na aure, kyakkyawa, masha Allah. Aka kai ta, sai bata samu hostel bata samu off campus. Aka kai ta off campus. A ranar first semester da suka yi, sai ɗan ɗakin tanne da su biyu ne a ɗaki, sai ta ce mata, "Ni na ina fahimtan ki, ke tun da kika zo makarantar na ba kya magana da kowane ɗa namiji." Sai ta ce, "Aya mun baiko, aure zan yi." Sai ta ce, "Ayya, idan sha'awa ta zo ya kike yi?" Ta ce, "Sha'awa kuwa na bin da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, zan yi azumi, roki Allah kuma ya yaye mun. Kuma I don't go there, bana kalla kallon banza, ni bana wayewa, balle sha'awa ya tashi mun, kaza kaza." Sai ce, "Ayya, akwai hanyoyi daban-daban ai." Ita ta ɗauka wani karatu ne daban, ta ɗauka wani karatu ne. Ta ce next da ta zo makarantan, suka sake zuwa second semester da suka zo, ta ce ka san namiji zai raping ya mace, haka yi mata. Ta haka wani yarinyar ta mata. Ƙarshe ta zo yau da gobe, yau da gobe, ta saba mata, ɗaukan ta ake gari gari har ƙasan waje. Ta gaji, ta gaji da abin ne, tana so ta fita ta daina, ta rasa yadda za ta yi, ta gaji. Ire-iren haka sun fi yawa. Ke, akwai ƙungiyar maɗigo na mata, har a garin nan akwai shi, har a garin nan akwai shi. Ƙungiyar mata 'yan maɗigo suna nan, wanda yanzu dan masifa mun san dai ki sa chain a kafa kwalliyan ya mace ne, amma yanzu ana ganin ki da chain a kafa yar maɗigo ne. So don't even try wannan kwalliyan. A ganki da zobe a nan, wannan yatsan alamu ne na yan maɗigo. A ganki da zobe a nan, kin gane wannan? Ki ga mata a je biki, har bikinsu suke yi, har bikinsu suke yi. Duniya ne yanzu na buɗe ido, dole ki shining eyes ɗinki well, shine your eyes. Mun gane wannan? Matar aure ne, uwar gida da amarya, ki same su suna maɗigo. Sai ku ga kamar mafarki, kamar ba zai faru ba ko? Tafiya yayi, dan gwari ne, da motarsa, kaya ne a cikin motarsa, zai kai Enugu. Ya fita, ya kama hanya, ya tafi, zai kai kaya Enugu, yana tafiya. Muna gane wannan? A tafiyan da zai kai kaya Enugu, yana tafiya, sai babbar yana karamar mota su rokas ta lalace. Sai ta tun da ba yi nisa sosai ba, bari ya koma daga hawan kiba ya dawo Bauchi, wanda ya saba gyara masa mota ya iya gyara, bari ya je ɗauko shi da safe su dawo. Ya iso Bauchi kamar ƙarfe 11 dare, ya shiga ɗakin matarsa, yanda yake zai sauka kenan ba, sai ya duba bai ganta, sai shiga ɗakin yaransa kusa ne. Sai ta, "Ina maman ku ne?" Sai tana ɗakin anti, in ba nan ai suna ɗakin anti. Da idansa ya kama su, da idansa. Cewa ake mata yanzu a wannan cultism da muke faɗa, su ma a wannan maɗigon cultism ne. Kun ga ai labarin wannan mutumin da na faɗa, ai yayi wannan luwaɗin da ita dan tsafi ne. Kun fahimce ni? Dan tsafi ne. Ya sa mata yanzu wani ba ciki, tana yawo da ciki ranga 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 ranga. Ita bata mutu ba, ita bata rayu ba, ita bata yi lafiya ba. Sannan akwai wannan tsafin na zamani kamar da muke faɗa. Menene?